To, sunana Rufaida Yusuf, ko in ce Khadija Yusuf.
To, ranki daɗe, duba da cewa ga ku a gidan marayu na Nasarawa, shin me ya ja hankalinku wajen ganin kun kawo wa'innan marayu wannan ziyara, har da yi musu wani tagomashi da kuka zo musu na ciyar da su a wannan rana?
To, alhamdulillah, duk da dai mun saba ciyar da marayu ƙwarai da gaske. To, yau sai muka ga cewa ya kamata mu zo mu ga su, wato waɗanda ake kira ainihin marayun a gidansu, mu kuma taho musu da abin da muka saba yi duk sati ranar Juma'a.
To, me kuka saba yi duk sati a ranar Juma'a?
Muna girki, abin da ya samu a raba marayu da kuma marasa ƙarfi.
Kuke da shi ga al'umma wajen su koyi da wannan abin da kuke yi?
To, har kullum dai marayun suna da yawa, saboda zaka ga ko a unguwanni haka, duk inda kake akwai su, a maƙota ne, a ɗan kusa da kai haka, ko ina akwai marayu, akwai kuma marasa ƙarfi. To, kiran da za mu yi da Allah, kan mutum ya duba a ce wai kaɗan ne ba zai wadatar ba, da kaɗan da yawa, da mai shi da yawa da mara shi da yawa, don Allah duk inda ka samu kanka a yi ƙoƙari a dinga taimaka musu.
Kina ganin wannan ciyarwa da kuke yi za ta magance matsalar yunwa da talauci?
Ƙwarai da gaske, ai in aka ce an haɗa ƙarfi da ƙarfe a wurin abu, za ka ga sauƙin abu sosai bi'iznillahi, saboda ni shine ma dalilin da yasa na fara wannan aiki na wannan ƙungiya.
To, a wane ta wace hanya kuke samun kuɗin gudanar da wannan?
To, da fari dai WhatsApp group muka buɗe da mutane a ciki yanzu kimanin mutum 200 da wani abu, wanda su ne wanda suke sourcing, ko in ce suke donating wannan abun nan ɗin da muke yi duk sati da kuma duk dai yanda ya kama.
Yanzu a yau mutum nawa ne suka amfana da wannan abinci naku?
Kimanin mutum 200.